Dukkan yabo da jinjina su tabbata ga Allah madaukakin sarki. Yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta nabin tsira nabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka 'yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A cikin wannan shirin za mu ji irin miyagun hare-haren da Rasha ta ci gaba da kaiwa akan biranen Ukraine, wanda hakan ya bayu ga sake ƙwace wani birnin bayan ƙwace birnin Soledar. Rasha ta yi mummunar ɓanna ga ƙasar Ukraine mai tada hankali. Ana cikin wannan mawuyancin hali kwatsam sai gashi an sake samun wani mummunan hatsarin jirgin helicopter na wasu daga cikin shugabannin ƙasar Ukraine, wanda hakan ya tashi hankalin duniya. To amma sai dai gabanin mu tsindama cikin shirin, bari mu ba da wannan saƙon.
Assalamu alaikum. Sunana Abdullahi Yunus, mai cibiyar Kashful Alil. Cibiyar Kashful Alil mun sake inganta magungunanmu. Sannan muna godewa Allah da yadda ake samun waraka daga cutar HIV. Muna godiya da al'ummar da suke ba mu lambobin yabo daga sassa daban-daban na duniya akan yadda ake samun waraka daga wannan cuta ta HIV. Ina masu fama da matsalolin raunin mazakuta da cututtuka na sanyi, cutar hawan jini da kuma ciwon hanta hepatitis A, B ko C, tare da diabetic ciwon siga, cutar kidney, duk muna ba da magani. Za ku same mu a babban hedikwatar mu da ke Maiduguri, babban layi daidai masallacin Yarobawa saman Bene. A jihar Kano muna Zoo Road daidai Shoprite ɓangaren Lilo na yara saman Bene Maria Plaza. A birnin tarayya Abuja muna Kuje titin Union Home P&D Plaza. Al'ummar jihar Gombe za ku same mu a gadon Malale Bureau cikin Ummi Plaza. A jihar Kaduna muna Rigasa Dattawa cikin Musayyab Plaza. A jamhuriyar Nijar muna babban kasuwan Maradi, kallacin tsohuwar likitan Maka Grand Marche de Maradi. Sannan mutanen babban birnin Yamai muna kusa da Al'izza daidai Rome Point Police Secor jikin likitan Maka. A jihar Adamawa cikin Mubi za ku same mu a kusa da kasuwa Benin Alhaji Usman Giwa saman Bene shago mai namba 17. Al'ummar jihar Bauchi za ku same mu a titin Gwallaga kusa da babban masallacin Izala cikin AIB Plaza shago mai namba 13. Albishirinku al'ummar jihar Katsina za ku same mu a ƙofar Kaura opposite Islamiyyan Riyadul Qur'an Aminu Ɗan Baba Plaza saman Bene shago mai namba 4. A jihar Lagos za ku same mu a Agege. Al'ummar jihar Sokoto za ku samu wakilanmu a Abubakar Road Makera Plaza shago mai namba 25. Sannan muna tura magungunanmu a duk inda kuke a faɗin duniya.
Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. A yau Laraba da safen nan an tashi da wani mummunan labari a birnin Ukraine. Sakamakon wani mugun hatsarin jirgin sama, ko mu ce jirgi mai saukar ungulu, an samu mutuwar wasu daga cikin manya-manyan mahukuntan ƙasar Ukraine. Ministan harkokin gida na Ukraine da mataimakinsa da kuma sakataren harkokin wajen ƙasar. Wannan hatsarin ba shakka ɗaya ne daga cikin manyan musibu da suka samu birnin Ukraine a ƙasar Ukraine, domin kuwa a 'yan kwanakin nan Ukraine bata ji da daɗi ba sakamakon miyagun har-haren da Rasha take kai mata. Duk da ke shi kansa wannan hatsarin wasu ba su gushe ba suna ƙarfafa zargi cewa akwai yiwuwar cewa akwai sa hannun Rasha a cikin wannan mugun hatsarin. Sai dai har zuwa yanzu masu hasashe ba sa ambatan wannan, har yanzu babu wani dalili ƙaƙƙarfa da yake tabbatar da cewa farmaki aka kaiwa wannan jirgin. Abin da ya fi ƙarfi kawai shine jirgin ya yi hatsari ne saboda gurɓacewar yanayi da aka tashi da shi a cikin Ukraine ɗin a yau. Domin tun gabanin jirgin ya tashi masana yanayi sun tsoratar, hukumar kula da yanayi ta ƙasar Ukraine ta tsoratar sosai game da yiwuwar cewa za a tashi da ainihin wato gurɓacewar yanayi a ƙasar. Ta tsoratar game da tashin jirage. To amma wataƙila yanayin ne ya musu sauƙi suke gani za su iya tashi, musamman tunda a jirgi mai saukar ungulu ne. Jirgin ya taso da kimanin ƙarfe 10 na safe, ya yi hatsari da misalin ƙarfe 10:30 na safiyar yau, inda suka nufaci ainihin wato ko inda suka nufata duka tafiyar kilomita 15 jirgin ya yi hatsari a wani yanki da ake ce masa Brovary. Guri ne da yake da iyaka da Rasha. Dole za a iya zargin Rasha, domin an ce daga arewacin inda jirgin ya nufata ya yi iyaka da Rasha, daga yammaci kuma ya yi iyaka da Belarus, waɗanda duka waɗannan yankunan maƙiya ne. To sai har izuwa yanzu ba a samu wasu bayanai masu ƙarfi da suke ƙarfafar cewa wannan jirgin akwai sa hannun Rasha ko akwai wani farmaki da aka yi wa jirgin ba. Yaya wannan jirgin ya hatsari? Kamar yadda wasu masu hasashe ke faɗi, lokacin da direban jirgin yake tuƙa jirgin ya ci karo da wani gini wanda tun tahowarsa bai ga ginin ba. Yayin da ta bayyana a gare shi ga wani ƙaton gini nan a gabansa, Ya yi ƙoƙari ya ɗaga jirgin ta yadda jirgin ba zai daki wannan ginin ba. Hakan ne yasa ya rasa control ɗin jirgin, yayi ya sarrafa jirgin ya gaza. Hakan ce ta bayi ga faɗuwa wannan jirgi bayan wani lokaci a kusa da wata makarantar yara, makarantar renon yara, nursery kenan, a gurin jirgin ya faɗi. To sai dai ta dalilin faɗuwarsa ya yi sanadiyar mutuwar waɗanda ba sa cikin jirgin, domin jirgin yana ɗauke da mutum tara ne, wanda a cikinsa akwai ministan harkokin cikin gida na Ukraine da mataimakinsa da ainihin sakatare na harkokin waje da wasu yara uku. Duka waɗannan sun rasa rayukansu. An ce mutum tara ne suka mutu. Jirgin inda ya faɗo kuma ya sanadiyar mutuwar wasu da dama, inda aka lissafa adadin waɗanda suka mutu da na cikin jirgin da waɗanda ya faɗo a kansu kimanin mutum 19. Kimanin mutum 19 ne suka mutu ko 18, bisa dai saɓanin masu ruwaya. A kaga kenan akwai mutum shida a cikin jirgin, akwai goma sha wani abu daga cikin waɗanda suke a ƙasan, wato jirgin ya riske su akan tudu. Baga haka jirgin ya jikkata kimanin mutum 30, wanda an ce 15 daga cikin ƙananan yara ne. Sai dai har zuwa yanzu wani rahoto ba mu samu wani rahoto da yake tabbatar da cewa ɗaliban waccan makarantar wato nursery ba ne inda wannan jirgi ya faɗa. Sai dai dole masu bincike daga ba za su binciki kafin tashin jirgin, shin ba a sami sakaci daga mahukunta waɗanda suke da alhakin kula da jirgin ba, waɗanda za su ke da alhakin duba lafiyar jirgin, an duba lafiyar jirgin ko ba a duba ba? Sannan za a yi bincike a ga cewa ba a yi wata badakala ba kafin jirgin ya tashi. Haka za a ci gaba da bincike game da duk abubuwan da suka wakana. Dole waɗannan abubuwa ne da za su biyo baya daga ƙarshe, idan akwai wata badakala za ta iya ainihin wato ko bayyana. To fa ƴan uwa masu kallo, musibu sun girmama ƙwarai da gaske ga ƙasar Ukraine. Domin kuwa wannan mugun hatsarin ya zo musu ne daidai lokacin da Rasha ta tsananta har-hare kamar yadda muka ambata muku a baya. Domin ko a yau ma'aikatar tsaron Rasha ta sanar da cewa ta kai farmaki a kan birnin Sul kuma ta ci nasarar ƙwace wannan birni, kamar yadda ita kanta wato ma'aikatar tsaron Ukraine da wasu daga cikin ƙasashen Turai suka tabbatar da cewa ƙasar Rasha ta mamaye birnin Sul, ta ƙone, ta rushe manya-manyan wato ko cibiyoyi na adana makaman Ukraine wanda wato waɗanda ƙasashen Turai suke kaiwa Ukraine ɗin. Birnin Sul ɗaya ne daga cikin biranen da Ukraine ke matuƙar takama da shi, kasancewar a nan ne tashoshin jiragen ƙasa mafi girma suke, wanda sojojin Ukraine suke amfani da su wajen ɗebo makamai daga Sul su kai cikin Soledar, su wuce da su cikin Bakhmut. To Rasha ta mamaye yankin kuma ta rushe, ta baje manya-manyan gine-gine waɗanda ake adana makaman ƙasar Ukraine wanda ƙasashen Turai suke ba ta agaji kamar da muka ambata, kuma ƙasashen Turai sun yi ikirari da haka. To bayan nan ma'aikatar tsaron Rasha ta sanar da cewa ta kai farmaki a gurare daban-daban a cikin Ukraine a satin nan, wanda hakan ya bayar ga kashe kimanin wato daga ranar Litinin zuwa yau ta kashe dakarun Ukraine a cewar ta kimanin mutum 300. Sai da har zuwa yanzu Ukraine bata yi ikirari da adadin da Rasha ta faɗa ba, bata ce komai ba. Haka kuma Sky News ta ruwaito cewa wani daga cikin shugabannin yankin da ke goyon bayan Rasha a Donetsk ya sanar da cewa sojojin Rasha sun ci nasarar wato mamaye birnin Marinka, sun ci gagarumar nasara a cikin birnin wanda yake birni ne da ke maƙwabtaka da birnin wato Donetsk. Kuma sun ce sun ƙwace mafi girman muhimmancin wato ko tashar jirgin ƙasa wanda yake arewacin Soledar. Ba shakka ayyukan ta'addancin Rasha suna ta ƙara ƙarfafuwa a cikin Ukraine. Ta za a sama Ukraine mafita daga wannan zalunci da Rasha take mata? Domin kuwa ana ta kashe mutane ba gaira ba dalili, ana rushe gine-gine. Me zai hana Zelensky ya hutar da 'yan ƙasansa, ya kuɓutar da su daga wannan zaluncin da ake musu ta hanyar sallamawa buƙatun Putin? Sai dai a gefe ɗaya ƙasar Turai ta ƙara ja, ƙasashen Turai sun ƙara jawa wato Zelensky kunne, inda suka ce sai dai zaɓi ɗaya, ko Rasha ko kuma ainihin wato ko ƙasashen Turai. Wannan kurarin ya biyo bayan abubuwan da suka faru na miyagun hare-hare da suka ƙara tsananta. Duk da yake ban ga inda shi Zelensky ɗin ya nemi a kawo ƙarshen yaƙin ta hanyar biyan buƙatun Rasha ba, to amma wannan kurarin da ƙasashen Turai suka yi masa, tarayyar Turai ta masa, akwai alama, akwai abin da Bahaushe ke cewa ba maganar rami me kawo ba rami a wajen. Akwai yiwuwar cewa Zelensky ɗin ya ɗan karaya, shi yasa aka yi masa wannan kurarin. A ƙarshe ‘yan uwa, ya kuke gani idan aka yi bincike aka bi diddigi aka gano cewa akwai munafucin Rasha wajen kai wannan farmakin wanda ya bayi ga kashe ministan harkokin cikin gida da mataimakinsa da sakataren harkokin wajen ƙasar Ukraine? Wani mataki kuke zaton ƙasashen Turai za su ɗauka wajen tallafawa Ukraine ɗin domin mai da martani ga ƙasar Rasha? Idan har bincike ya zo aka samu wani bayani da yake ƙarfafar cewa akwai sa hannun Rasha ko makircinta cikin abin, to wannan ɗaya ne daga cikin wato ko martanin da ƙasar Rasha za ta yi. Sai dai mun riga mun sani Rasha ba ta ɓoye-ɓoye. Idan ta kai farmaki ba ta bi na ɗaya, ba ta kai farmaki ta ɓoyayyar hanya, tana yi cikin zafi, za ta fito ta ce aikinta ne kuma martani ne ga laifi kaza da aka aikata mata. To haka fa su ma ƙasashen Turai dole za su fusata da musamman rushe wancan cibiya ta makamai, wancan ma'adani na makamai da Rasha ta yi, Bayan ƙasashen Turai sun ɓata lokaci, sun kashe kuɗaɗe masu yawa, sun ba Ukraine gudunmawa, Rasha ta je ta kai farmaki a wajen, wannan zai iya ƙara fasata su. Me kuke tunani zai iya biyo baya daga ƙarshe idan suna ba da taimako Rasha tana rushewa, sannan tana ci gaba da mamayar Ukraine, tana kai farmaki? Dole ɗayan biyu uku zai faru: ko dai ƙarshe ta kai ga ai sulhu, ko kuma ta kai ga ainihin wato ko Rasha ta yi nasara akan Ukraine ta mamaye, ƙasashen Turai su sallama, ko kuma ƙarshe abin ya kaure ga ƙasashen Turai sun daina ɓoye-ɓoye, sun fito fili suna yaƙar Rasha. To fa daga nan yaƙin duniya na uku ya kaure. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ba mu lafiya da zama lafiya, ya kawo mana ƙarshen fituntunu. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.